أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وعين لا وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تعقص سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجانا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mai saurare, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Tarihin Annabi Zaɓaɓɓe, wanda muke karanto muku littafin Kulasatun Nurul Yaqin. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a satin da ya gabata cikin yardar Allah. Addawatul jahari, kira a bayyane. Istimaratil da'awatu suriya salasa sanawatin, shekara 3 ya shuɗe ana kira a sirrance. Ajaba fi asna'iha kasiran min al-ashrafi, cikin wannan shekaru da yawa daga cikin maɗaukaka sun amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba da zalika, bayan haka, umira sallallahu alaihi wasallam bil jahari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarta da a bayyana kira, bi qaulihi ta'ala, domin kiran da mun faɗin sa Allah madaukakin sarki: fasda bima tumar, ka isar da abin da aka umarce ka, wa arid anil mushrikina, ka kau da kai daga barin masu haɗa bautar Allah da wani. Fasa'ida ala Safa, sai ya tsaya a bisa dutsen Safa, wa nada qaumuhu, sai ya kira mutanensa. Falan majtami'u, yayin da suka haɗu, ƙala lahum, sai ya ce musu: hal tusaddiquna ni fi ma ukubirukum bihi? Shin kwa gaskata ni a abin da zan baku labari da shi? Faqalu jami'uhum, dukkan su he suka ce: na'am, eh, ma jarabna alaika kadhiban, ba mu taɓa jarabba ka da ƙarya ba, manzu na sha'atika ilal ana, tun kana ƙaramin ka har zuwa yanzu. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: an ƙizu an fusukum minan nari, ku ceto kawunanku daga wuta. Inni nazirun lakum, ni mai gargaɗi ne a gare ku, min azabin shadidin, daga azaba mai tsanani. Faƙala lahu ammuhu Abu Ɗalibin, sai amminsa Abu Ɗalibin ya ce: tabballaka, ya faɗi mummunar magana a gare shi. Ali haza jama'ata na, ce domin wannan ka tara mu? Fa anzalallahu fi haqqihi, sai Allah ya saukar a cikin haƙƙinsa Suratul Lahab, ita ce tabbat yada Abi Lahabin watab, hannun Abu Lahabin ta taɓe, zuwa ƙarshe. Jama'a Nabiyu sallallahu alaihi wasallam ahaluhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara ahalinsa, wa aqaribahu, da makusantansa, lamma nazala alaihi qauluhu ta'ala, yayin da kiran faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka: wa anzir ashirataka laqarabina, ka gargaɗi makusantanka. Fabalaguhum risalati rabbihi, sai isar musu da saƙon ubangijinsa. Wa anzurhum azaba yawmin azim, ya gargaɗe su azabar rana mai girma, yawmu la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani. Fatakallama qaumu kalaman layyinan, sai mutanen suka yi masa magana magana mai taushi, illa ammuhu Aba Lahab, sai dai amminsa Aba Lahab, allazi kana aduwwul ashidda, shine makiyinsa matsananci, mai tsanantawa a cikin ƙiyayyarsa. Fa innahu radda raddan qabiha, shine ya masa raddi raddi mai muni. Wa dalaba minhum alqabd alaihi, suka nufi su riƙe shi. Fa qala lahu Abu Dalibin, sai Abu Talib ya ce: wallahi lam na'ahu lanam na'ahu ma baqina, ce wallahi ba za mu taɓa ba da shi ba mutuƙar muna raye. Baddala hubbul quraishu lin nabiyyi bugudan, canzawar soyayyar da Qurayshawa suke yi ga Annabi zuwa ƙiyayya. Wa qurbuhum lahu bu'udan, Da kusancinsu gare shi suka mai da shi nisa. Wasu dukuhu kaziban, gaskiyarsa da suka sani suka aminta da ita kuma suka mai da ita ƙarya. Wa amaluhu huz'an, da munanta aikinsa. Wa zalika manzu da ahum, wannan ya faru ne yayin da ya kira su ila ibadatillahi, zuwa bautar Allah, wa aba alihatihim, ya aibata allolinsu, wa nasaba kullu man abadaha, ya danganta dukkan mai bautar waɗannan abubuwa ila balali, da cewa shi batacce ne. Walaƙad saru ila ammihi, sai suka tafi zuwa ammunsa, wa dalabu minhu, suka nema da gare shi an yamna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kan ya hana annabi sallallahu alaihi wasallam an sabbi alihatihim, kan zagin allolinsu, wa tadlila abaihim, da batar da iyayensu. Faraddahum raddan jamilan, sai musu raddi raddi mai kyau. Wa rasulu sallallahu alaihi wasallam mistamiran fi nashar dini, shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe a cikin yada addini, wa ilanul kalimatul haqqi, da sanar da kalma ta gaskiya. Lamma ra'at Quraish istimraran nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da Quraishawa suka ga shuɗewar annabi sallallahu alaihi wasallam fi nashar da'awati, a wajen yada da'awa, wa difa'i ammihi, da kariyar amminsa a gare shi, mashau ila ammihi marrata thaniya, sai suka tafi zuwa amminsa karo na biyu. Wa qalu lahu, suka ce masa, inna la nasbiru ala shatami aba'ina, ce kai ba fa za mu ci gaba da haƙuri a bisa zagin iyayenmu da yake ba, wa tasfihi uquluna, da wawayantar da hankalinmu da yake yi, wa aiba alihatina, sannan da aibata allolinmu. Fa in ma an tamna a ibna akika, ko dai ka hana ɗan ɗan uwan nan naka, wa in ma an ta'azana lana bi man'ihi, ko kuma mu kai mana izini mu hana shi. Fada'ahu ammuhu, sai amminsa Abu Ɗalibin ya kira shi, wa ɗalaba minhu, sai ya nema gare shi an yamtani'a, kan ya hannu, kaufan alaihi, domin yana jin tsoro gare shi, minal quraishi, daga quraishawa. Fa ba rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ki, wa qala, ya ce, wallahi la atriku hazal amri, ya ce wallahi ba zan bar wannan al'amari ba, hatta yuzhirahu Allah, har sai Allah ya bayyana musu gaskiya, wa au ahalaka dunahu, ko kuma ni na halaka koma bayansu. Faƙala lahu ammuhu, sai amminsa Abu Ɗalib ya ce, izhab, ka tafi, wa qul ma ahabbta, ka faɗi duk abin da kake so, wallahi la uslimuka abadan, ce wallahi ba za mu taɓa miƙa ka gare su ba har abada. Lamma ra'at quraishu anna aba ɗalibin la yuridu an yamna ibna akihi, yayin da quraishawa suka ga cewa Abu Ɗalibin baya nufin ya hana ɗan ɗan uwan nan nasa, mashau ilaihi bi Umarata bin Walidin, sai suka tafi gare shi da Umarata ɗan Walidi. Wa qalu lahu, suka ce masa, kuz hazal fata waladan laka, ka riƙe wannan yaro a matsayin ɗanka, wa aslim ilaina ibna akika linaqatilahu, sai sannan ka ba mu ɗan ɗan uwan nan naka mu kashe shi. Faƙala lahum ammuhu, sai amminsa Abu Ɗalib ya ce, bi isa ma ta ɗalibuna, ce kai can abin da kuka nema a gare ni, a to dini ibnukum li'urabbihi, ce shin kwa ba ni ɗanku na raine shi, wa wudikum ibni lituqtuluhu, ba ku ɗana ku kuma ku kashe. Farja'u kha'ibina, sai suka koma suna taɓaɓɓu, sai suka koma suna taɓaɓɓu. Wa rasul sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lam yazal, bai gushe ba, mustamira, yana shuɗewa, fi nashar Islami, a wajen yada addinin musulunci. Wa ammuhu ya dafa'u anhu, ammunsa yana ba da kariya a gare shi. A kazar Quraishu tu'udhi rasul sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa sun yi riƙo da cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tasta'di'u bihi, da cutatarwa dai gare shi, kususan musamman iza zahaba ila salati, idan ya tafi wajen sallah.
Ba'ada an ra'at istimraruhu, bayan sun ga wucewar, bayan sun ga shuɗewarsa fi da'awati, a wajen kira, wa difa'i ammihi, da kira da ijewar amminsa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yuqabiluhum bil hilmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo yana cuɗanya da su da haƙuri, wa sabar, da haƙuri dai, wal luɗufi, da tausayawa, wal afwi, da afwa. Wa kana ashidduhum iza'an, wanne ya zamo wanda suka zamo sun zamo suna cutar da shi sosai a cikinsu Abu Jahalin, akwai Abu Jahalin, wa Abu Lahabin, da Abu Lahab, wa Uqbata bin Abi Mu'aidin, da Uqbata dan Abi Mu'aidin, wa Walidu bin Mugirata, da Walidu dan Mugira. Wa qadin taqama Allahu min jami'il mustahzi'ina, sai Allah ya turmuza hancin dukkan masu cutar da shi ba'adal hijrati, bayan hijira. Fa minhum, cikinsu, qutila, akwai wanda aka kashe, wa minhum man ahalaktuhu amradu, a cikinsu akwai wanda aka kakkashe su. Lamma ra'at Quraishu, yayin da Quraishawa suka ga annar Rasul sallallahu alaihi wasallam asbaha azizan, ya waye gari yana mai girma, muhtarimin, abin girmamawa, imtana'u an azahu, sun hannu a bisa cutar da shi, wa aqbalu ala ashabihi bi iza'in, sai suka fuskanci sahabbansa da cutarwa. Almustadifina, wayanda suke masu rauni, allazi la nasira lahum, wayanda ba su da masu taimako gare su. Fa kazat kullu qabilatun tu'azzib man aslama minha, sai kowace kabila ta riƙi kanta cutar da wanda ya musulunta wanda yake cikin su, bilhabasi, da tsarewa, wa darabi, da duka, wal ju'i, da yunwa, wal adashi, da kishi, hatta saral wahidin minhum la yastati'ul julusa, har sai ɗayansu ya ji cewa baya iya zama, wala yudri ma ya ƙulu, abin da ya faɗa sai ya faɗa abin da suke nufi, min shiddatil azabi, saboda tsabar azaba. Wa mimman azabu, a cikin wayanda suka azabtar, Bilalun, akwai Bilalu, wa Ammaru bin Yasir, da Ammaru dan Yasir, wa akuhu, da ɗan uwansa, wa abuhu, da mahaifinsa, wa ummuhu, da mahaifiyarsa, wa Kabbabu bin al-Aratti, da Kabbabu dan Aratti. Alhamdulillah, a nan muke dakatawa a wannan sati cikin yardar Allah. Allah ya bar mu da su da ƙauna ta shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da san annabi, Allah ya bar mu da san annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku Yusuf Adam Usman, mai garkuwar masoyan Allah. Allah ya bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam.